Kamar yadda ba a bar 'yan mata, samari, ma'aurata kai har da tsofi ma wajen ado da kwalliya ba, haka su ma yara na da nasu irin kayayyakin burgewa wajen fito da nasu irin tsarin kwalliyar, tun daga kan sabulun wanka, turare, tufafi, takalma, zobbuna, 'yan kunnaye da dai sauransu. A duniya gaba ɗaya ana ba da muhimmanci kan kayan ado da kwalliya na yara, inda mu kuma a nan gida Najeriya, musamman ma Arewa, muka mai da hankali kan ƙawata 'ya'yanmu da tufafi na al'ada wajen fito da su cikin shigar kamala tare da ƙara nuna musu muhimmancin al'adunsu. Kasancewar ado da kwalliya abu ne wanda bai bar yara, matasa ko tsoffi ba. Shi yasa ma a wasu ƙasashen ƙetaren ake samun katafaren shagon da yake sai da kaya da ado da kwalliya amma na yara kawai. A yau a Najeriya kuma a cikin arewacin ƙasar za mu duba ne da ado da kwalliya amma ta fannin yara, inda ake amfani da kayan al'ada wajen yi musu ado da kwalliya. Don haka sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris don jin yadda shirin zai kasance. Da farko za mu so sanin sunanka da kuma sana'arka.
Okay. Sunana Sunusi Yusuf, kuma ni tela ne, ina ɗinkin yara da na manya da na mata, amma dai na fi yin na yara.
Malam Sunusi, me ya jawo hankalinka akan ɗinki na yara?
Eto, ai shi ɗinkin yara da yake gani, idan har aka ce za a zauna a yi shi da kyau, to dole ne da ɓata lokacin shi da na babba kusan ɗaya ne. To shi yasa ba kowane tela ne yake son ɗinkin yaro ba. Yauwa. Kuma ba kowa ne yake yarda da farashin da za a caje shi ba kamar na babba a caje shi a na yaro. Kin ga ba kowa ne yake yarda ba, amma kuma mutane suna so kayan yaro yayi kyau. To shi yasa wayansu daga ciki basa son yin kayan yaro. Ina samun biya yanda ya kamata. Dan mutum ya zo na caje shi, in ya ga ba zai iya ba, to saboda ni na riga na san aikina. Sai in ce mai to ba mamaki in ya je gaba zai samu wanda za su mai a farashi ƙasa da haka. Amma ni dai a wurina bana ɗinki yaro dan na yaro ne a ce zan yi shi na rage wani quality a jikin shi ko wani abu. Ni ba haka nake ɗinki ba, ni ina ɗinkin yaro ne kamar na manya. A yaran da muke tare da su dai gaskiya a yanzu haka akwai waɗanda su sun ma fi son ɗinkin yaran. Akwai kuma waɗanda su basa son na yaran. To kin ga ya nuna cewa akwai yaran da su ma suna buƙatan hakan kenan.
Nan da shekara 2 zuwa 3 ko 4, me kake tunanin zai faru a yanayin ɓangare na ɗinkinka da kake yi?
A nan gaba ina so, ina burin in samu shago, ba ma shago ɗaya ba ma, kamar shaguna hakan ɗan buɗe branches haka, ya zama zalla kawai. Akwai wanda zan ware ya zama zallan kawai ɗinkin yaran ake yi. Akwai kuma wanda da na manya da na yaran duka zan haɗa. Yauwa. To burina nan gaba ina so in gani ma na kai wani waje da ake a rayuwa dai mutum ya kamata a ce in dai kana numfashi a ce ka kai wajen. Kin san aikin saboda ana buƙata ya rinƙa kyau, ba wai za a rinƙa guje gudu gudu ba ne a kan yara, a kan aikin. To ya kamata a ce aikin an zauna ya yi kyau. A rana dai ina iya yin kaman guda biyar haka. A'a, duka muna yi, na maza da na matan. Ya kamata a ce tunda mu muna nan a ƙasar kamar ce ƙasar Afirka haka, to ya kamata a ce mu ma mu rinƙa nuna kanmu, mu rinƙa sa ma yara kayan al'ada haka. To ya kamata a rinƙa nunawa, kowa in ya gani zai rinƙa sha'awa. Kin ga ba sai an duk da dai su ma nasun yana da kyau. To ya kamata a ce mu ma muna nuna namu a duniya.
Ta yaya a matsayinka na tela kake ganin ɗinki na yara yake ƙayata ado da kwalliya?
To kin ga idan yaro ya saka kaya, ai yana buƙatar ne dama idan kayan yayi kyau za ki ga yana jawo hankalin jama'a zuwa ga wannan kan ɗinkin na yaro, har wayansu su yi sha'awa. To kin ga kowa idan ya gani zai buƙaci yaron shi ya sa. Kin ga kamar an jawo hankalin mutane ne.
To, mun gode Malam Sunusi. Da wannan ne nake son in ƙara jawo hankalin iyayen yara wajen yi wa yaransu ado da kwalliya da kaya irin na al'ada. Ba lallai sai da kayan Turawa na ƙetare kaɗai za a iya yin ado da kwalliya na yara ba. Ba kuma mun ce su ma ba sa fito da ado da kwalliya ba. Amma idan ya kasance ana sara ana duban bakin gatari, to abin su ya fi ba da muhimmanci. Da haka iyaye sai mu dinga dagewa muna biyan teloli kuɗin ɗinki domin su fito da ado da kwalliyar yaranmu na musamman. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shirin ado da kwalliya na tashar Arewa 24 a kowane lokaci domin samun ɗimbin abubuwan ado da kwalliya. Na gode.